Masu kallo, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na sharhin fina-finai. Sunana Aminu Sharif. A wannan mako za mu duba kan gawurtaccen fim ɗin nan mai suna Saudat. Shi dai wannan fim ya zo daga kamfanin Babaye International. Kamal Falalu Ɗorayi shi ne ya ba da umarni, haka zalika Abba Abubakar Babaye shi ne ya shirya. A zango na farko za mu duba kan ɗan tsakure daga cikin shirin, kana daga bisani a zango na biyu za mu tattauna da ɗaya daga cikin waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin wannan fim mai suna Saudat. Mu je zuwa zango na farko.
Babaye International. Saudat. Labari.
Alhaji, ana ƙarya a ko'ina, amma ba a ƙarya a gaban mutuwa. Mun sani cewa akwai kuɗi a cikin gidan nan, kuma su suka kawo mu. Ba mu zo gidan nan don mu kashe kowa ba, amma fa idan ba mu samu abin da muke so ba, babu wanda za a waye gari da shi a cikin gidan nan.
Zuwan Nabil wato Adam A. Zango gidan Alhaji Muktar mai canji yin fashi, wanda har ya nasara ƙwace masa miliyan 20, shine dalilin haɗuwarsa da Saudat wato Fati Washa, 'yar Alhajin, wacce daga ganinta da irin kakkausan kalaman da ta yi masa.
Me yasa ke tsoron taɓa jikinki? Amma kuma ba kya tsoron in cire wannan sarƙan da ke wuyanki bayan kuma daga ganin sa akwai tsada?
Na san dan ka tafi da wannan sarƙan, Allah zai bani wanda ya fita a gaba. Amma idan ka taɓa da najasan hannunka, ba zan taɓa iya kankare shi a jikina ba har abada.
Saboda irin son Saudat da Allah ya ɗora masa, ya kuma dawo musu da kuɗin da ya karɓa. Murya ta dishashe a fitowar farko da yaran Nabil suke magana.
Very careful. Ka ji abin da na faɗa maka.
Ko ku har yanzu wai ba ku daina wannan tsamar taku ba ko?
Ƙyale shi kawai, ƙyale shi.
Kwarai da gaya musu gaskiya.
Haka kuma sutura na guga na'urar ɗaukar sauti lokacin da Alhaji yake magana da abokinsa. Sannan an samu katsewar murya lokacin da yaron Nabil yake magana. Sannan ga kuma iska mai ƙarfi da take wucewa a yayin da Nabil ya haɗu da Saudat a wajen cin abinci.
Ba ni da abin da zan iya biya. So na ba su haƙuri, na nemi gafarar su yafe kuma sun yafe mu. Yanzu babu hakkin kowa a kaina. Shin za ka iya tuna mutane nawa muka yi wa fashi da makami muka karɓi kuɗinsu da kuma waɗanda muka tsoratar?
To da yake duk sace-sacen da muka yi a gidaje muka yi shi, ina ganin zan iya tuna iya adadin gidajen da muka shiga muka masa fashi.
To ina so ka lissafo min su gabaki ɗaya.
Oga, to me yasa kake so ka sani? Bayan abu ne da ya riga da ya faru ya wuce tuni.
Gaskiya ne ya wuce, amma yana nan a rubuce. Mu kaɗai za mu iya kankare shi tun muna da damar da za mu iya.
Faruwar al'amarin ne ya sa Nabil ya maida duk wanda ya yi wa fashi kuɗinsa tare da neman afuwarsu.
Na san za ka yi mamaki idan na ce maka mu ne barayin da muka zo muka yi maka fashi da makami muka ɗauke maka.
Kai ne?
Kar ka kira kowa, idan ba haka ba za ka rasa kuɗinka.
Na shiru, na shiru, na suke.
Ga kuɗinka nan a baya.
Ayyo Allah.
Malami na gaya min barayin nan sun yi accident sun mutu. Yaya yanzu zaka zo a gabana ka gaya min cewa kana ɗaya daga cikin barayin nan? Kai, karkare nan hankali. Ni zaka zo ka shirga ƙarya?
Ban zo nan don in yi maka ƙarya ba. Na zo ne don in roƙe ka afuwa ka yafe mu.
Kai, kai, ina. To amma malam zai mun ƙarya.
Saboda baka dogara da Allah ba. Dan da ka dogara ga Allah, da duk wannan abun ya wuce tuntuna a zuciyarka. Mu ma da kake ganin mu gabaki ɗayan mu, Allah ne ya shirye mu. Shi yasa muke bin mutanen da muka zalunta muka karɓa masu kuɗin su muke maida masu kuɗaɗen su.
Yawwa, alhamdulillah, yanzu ka kawo mana kuɗin ne?
Ya yi hakan ne don ya samu soyayyar Saudat, wanda da ƙyar mahaifinta ya amince da hakan.
Kai, kana tsammanin dan Ba za ka yaudare ni ba wallahi tallahi. Kana jin dan ka dawo man da kuɗin da ka zata shikenan na zama sakarai wawa san yadda kai. No, get out.
Ba haka ba ne Alhaji.
Kai?
Ba yaudara na zo yi ba Alhaji. Gaskiya na zo in faɗa maka.
Alhaji.
Ya kai.
Ka yi haƙuri bisa abin da ya faru. Ba haka kawai na bata take mu'amala da shi ba. Na yi duba ne bisa ga duk wanda ya ɗauki kuɗi maƙudai irin wannan kuma ya dawo maka da su. Kuma ya nuna yana son naka. Bisa ga tarbiyyar da muka ba yarinyar nan, gashi har ta sa ya daina abin da yake yi.
Mata kenan.
To, wannan taimakon matan nan mai neman taimakon marayu?
Na'am, na'am.
Ga dai 10,000 yanzu shine abin da.
To, madalla, madalla. Allah shi karɓa, Allah shi karɓa. Madalla.
Sake leko.
To, madalla. Yawwa, madalla. To shi kenan, amin. Madalla. Madalla. Saka da madalla. To, alhamdulillah. Madalla. Yawwa.
Ba lallai ku yarda da ni ba, hakan ba zai zamo laifi ba, gare ku ne ba zan zargi ba, ko da babu sau da tuni na tuba kuma na ba Allah na.
Wannan yaro da ya tashi nan gurin yanzu.
Wa Nabil?
Eh, shi.
Eh, Allah sarki.
Ka san shi ne malam, kun daɗe da yaron nan?
Kwarai kuwa, almajiri nan. Mun da mun samu kimanin wata 6 ko 7 da shi, yaron kirki ga tausayi. Ya tuba.
Sarkar da take jikin Saudat ba ta yi kama da mai tsada ba. Haka ake zuwa fashi babu rigar fuska? Sannan hoto ya yi dishi-dishi a wajen da Saudat take ajiye Alkur'ani. Shirin zai iya samun taurari guda 4.
Burin duniya na ganni a tare da kai.
So da ta ce burin zuciya ta shiga bargo har jijiya, alkawari dama na riƙa mai sona ba zan bar ta ba.
Kai ka zamo burin zuciya ka shiga bargo har jijiya, daɗi koma a cikin wuya mai sona ba zan bar ka ba. So sanadi mai sa zuciya ta yi gamo ba da shirinta ba, in ta faɗa in aka kimata ai tsintar kai a cikin wuya.
So ya sarke min zuciya bijini na ya kewaya. So da ce in ban ganta ba zan cikiya ko in tambaya. Tun da na ɗauko alkawari ko na nisa zan waiwaya. So da cikin zama raba gardama wacce ta kai ke ban ganta ba.
So sanadi mai sa zuciya ta yi gamo ba da shirinta ba, in ta faɗa in aka kimata ai tsintar kai a cikin.
Masu kallo, Saudat kenan. A tare da ni akwai Abba Abubakar Babe wanda shine mashirin wannan shiri, wato producer. Abba, barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Masha Allahu.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ya a cikin daƙiƙa 60 shi wannan fim na Saudat wani sako yake ɗauke da shi?
Eh, babban saƙon da Saudat ke tafe da shi ba zai wuce idan ka kasance mai aikata shari, to ka sani ba za ka samu sakamako mai kyau ba. Haka zalika idan ka aikata alkhairi za ka haɗu da shi a gaba. A taƙaice shi Saudat iya abin da iya laifin da ka gaba wani aikatawa, idan ya nemi tuba gurin Allah, Allah yana yafe masa. Ne babban saƙon da
Babban saƙo, in ka aikata ka nemi afuwa da tuba gurin Ubangiji, Allah zai yafe.
Yawa, kar ka cire ran gafara daga Ubangiji. Kar ka ɗauki cewar mummunan laifin da kake aikatawa kamar babu kai ba ne ba ragowar gafara gurin Allah.
To ai wannan babban sabo ne ma ga mumini.
Yawa.
Ka yanke ma kanka cewar ba za ka taɓa samun rahamar Ubangiji.
Yawa, to shine saƙon fim ɗin.
Yawa. A kwanaki nawa aka ɗauka wajen ɗaukan shirin fim ɗin, sannan kuma a ina da ina aka ɗauki shi shirin fim ɗin na Saudat?
Eh, gaba ɗaya Saudat a Kaduna muka yi shi gaba ɗaya.
Gabaki ɗaya.
Kuma in ba zan manta ba kwanan mu 5.
Kwana 5 Aka yi aka ɗauka.
Aka gama gaba ɗaya. Insha Allah.
Masha Allah. A ƙirƙirarren labari ne ko kuwa ya faru ne a zahiri akan wani ko wata, ko ga akwai buƙatar ku sake yinsa ko kuma a yi shi domin a faɗakar?
A'a, ƙirƙirarren labari ne.
Ƙirƙirarren labari ne. Na ga labari ne da yake kamar yadda ka faɗa ɗin akan nadama da kuma neman gafara.
Gaskiya ne.
Duk da dai cewar yanzu mutane suna aikata abubuwa kuma wasu yakan zame musu su yi wahala wajen yin nadamar.
Manyan laifuka. Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya.
Amma me ya janyo hankalinka na ganin cewa ka shirya wannan fim, kasancewar mun ga wanda ya tsara ko kuma wanda ya shirya ɗin gogagge ne ta wannan fannin? Me ya janyo hankalinka?
Eh, babban abin da ya ja hankali na farko dai can zan ce ni na kasance mai samar da labarurruka irin waɗannan. Tunda ba wannan ba shine zai zama karo na ɗaya ko karo na biyu ba. Saboda haka nakan yi yayin da aka ce bani da ragowar fim a ƙasa, nakan je in yi nazari in ga cewar menene wanda ban yi shi a baya ba, idan na yi shi ni a gona sabo ne. Menene zan yi ko yaya ne ya taɓa zuciyar mutane, a gane me wane saƙo nake tafe da shi idan na aikata shi a aikace saƙon jeje. Saboda haka da na zo na nazari na ga cewar to tunda nake fina-finai na fa ga wani ɓangare da ban taɓa ba. Bari in jarraba in gani. Ina na yi tunanin wannan idea ɗin.
Masha Allahu. A da yawa za ka ga idan ɗan fashi wani lokacin ko ɓarayi in za su yi sata sukan ƙoƙari su ɓoye kamanninsu a wasu gurabe da dama. Amma shi ta ɓangaren Nabil da jama'a sai aka ga kuma sun zo yin wannan fashi da makami idanunsu a buɗe, ba wanda yake ƙoƙarin kare fuskarsa yanda za a iya ganewa. Shi kuma babban ɗan fashi abin da ba so ko da a gane shi.
A gane shi.
Menene dalilin ku ko?
Eh, babban dalili shine ni tunda nake ji ana fashi ana fashi a labari nake ji, amma fashin da na taɓa gani an yi a gabana ina ganin fuskokin mutane aka yi fashin. An zo an yi fashi a gabana da zuwa na gurin da yin fashin ba minti 2 da zuwa ba aka yi fashin. Saboda haka kuma ko yanzu in na haɗu da wannan mutane ina gane su, zan gane su.
To kuma kai
Ko yanzu. Saboda haka da na tashi yin fim na yi amfani da zahiri ne, ban taɓa ganin labari kawai nake ji idan an zo an yi fashi mutum na ɓoye fuska ko a fim ka gani mutum ya ɓoye fuska, amma ni fashin da na gani an yi na zama shaida da yin fashin a zahiri na ga mutanen.
To shi Saudat kanka kaiwa ko kuma al'umma kaiwa?
Eh, al'umma ne wa, amma na yi tunani na ne da yadda abin yake a gaske.
Eh. Me yasa ba za ka yi amfani da tunanin abin da yake shine mafi yawancin abin da ake amfani?
Da mafi yawanci zan yi amfani ko abin da na sani na ga zahiri ya kamata in yi amfani da shi.
Wato yanzu idan na lura kai sanin ka shi kaɗai kana ganin ya gamsu ka isarwa da al'umma saƙo kenan.
Eh. Saboda haka yawa duk wancan labarin da ake ban idan an yi fashi ko kuma za mu karanta a littafi ko a fina-finai da muke gani idan an yi fashi a ɓoye fuska ake bai kai ga wanda na gani zahiri ba. Saboda haka zahiri na da shi ne amfani.
Kana ganin kuma hakan shi ya fi maka daidai.
Ga zahiri ma na aikata shi a aikace.
To akwai magana inda ake cewa an samu disashewar murya musamman a wajen da Nabil yake magana, yaran Nabil ɗin suke magana wajen wannan fashi da makami. Haka zalika kuma akwai riga da take gugar shi na'urar ɗaukan sautin aka a lokacin. An san sauti yana da muhimmanci sosai a fim.
A cikin fim, eh.
To ya aka yi ba ku lura da wannan al'amarin ba ne?
Batun ɗaukewar murya yanzu za ka yi ko maganar sauti ko kuma a haɗe?
Akwai disashewa da kuma gugar sutura da yake gugar na'urar sauti.
Eh, to sutura ta gugu na'urar sauti abu ne wanda a fim ko da yaushe a fim ɗin Turawa ma duk yana faruwa.
Su Turawa da irin na'urar da kuke amfani na ɗaukar sauti da ita suke yi ko kuma su nasu daban ne?
Ai bana jin na'urar da muke amfani da gurin ɗaukar sauti duk fina-finan da ake yanzu mafi yawanci a duniya su ne.
Wanne ne kenan?
Eh, shi wannan wanda ake cewa ana goga ɗin wanda ake amfani a jikinka.
Wanne ne? Ya sunan shi?
Boom mic muke ce masa.
Boom daban.
Eh.
Boom shi ake ɗagawa.
Ake haɗawa da radio mic, ai connecting ne.
A'a, akwai wanda ake maƙalawa a jiki.
Eh.
Daban.
A Hausance kenan, saboda haka radio mic muke ce masa wanda ake maƙala a jiki.
To.
Amma yana da alaƙa da wancan boom mic ɗin.
Su ma a ƙasashen waje da shi suke amfani
Sau nawa muke kallon fina-finai ka ji kai da ka san fim ka iya sanin wannan ƙarar kake gane me ke faruwa.
A'a, ni yanzu nake ta ai yanzu kana sanar da mu ne.
Eh, saboda haka mu a gunmu ba samu abu ba ne. Kuskure ne ƙarami wanda mu ba mu kallon sa a matsayin.
Kamar wane fim ne da wane na Turai ɗin kai ka ji riga na guga?
Ya zan gaya maka wannan abun a bainar jama'a in kira maka sunan fim a duniya?
A'a. To ai a ƙoƙarin kare naka ne.
Ai ba zai yi ba. A dokar aikin ku hakan an yarda da shi?
To shikenan. Akwai magana inda ake cewa iska ita ma tana shigewa mai ƙarfi. Ita ma wani lokacin su ma na Turawa ina jin tana shigewa ko?
Eh, ko bai shigo a na Turai ba, mu muna amfani da zahiri ne.
Yayin da ake gabatar da wannan
Su ba su da iska ne su?
Suna da nasu daidai iska, weather daban tamu daban, amma mu mun yi wannan fim ne a yadda yanayin weather mu take, saboda haka wannan iskan ba zai hana mu ɗaukan shirin mu ba.
Wajen cin abinci ne.
Na.
Wurin cin abinci kuma a rufe yake. Ko? Kuma iskar dai da za ta ɗan giggimla wacce ce za a ce ta shaƙa ce mutum i numfashi.
Okay. Okay.
Ba kamar irin mai huhu ɗin nan da aka ji ta da wanda za ka iya jin ta a kunne ko kuma abubuwa.
Okay.
To irin wannan tana shigewa ai kaga ba ta da dama ya aka samu.
Eh, a mu namu restaurant ne, buɗaɗɗen guri ne.
To.
Idan ka kalla gurin za ka ga cewar eh, hakan za ta iya faruwa.
Za ta iya faruwa.
Eh, ka duba yanayin yadda aka ɗauki shirin ka gani.
To alhamdulillah. Masu kallo, kuna kallon shirin sharhin fina-finai tare da ni da Abba Abubakar Babai. Muna duba akan fim ɗin mai suna Saudat. Za mu je hutu, idan muka dawo sai mu ɗora. Masu kallo, barkamu da dawowa. Muna tattaunawa akan fim ɗin Saudat wanda ya zo daga kamfanin Babaye International. Shi dai wannan fim Abba Abubakar Babaye ne ya shirya shi, Falalu Ɗorai shi ne ya ba da umarni. A tare da ni a cikin ɗakin ɗaukan shirye-shirye na wannan sharhin fina-finai muna tare da Abba Abubakar Babaye. Abba, akwai inda ake magana akan sarƙa.
Okay.
Sarƙar da Saudat ta saka a wuya.
Okay.
Wadda kuka gabatar da ita a matsayin mai tsada.
Okay.
To wata mai tambaya tana ganin cewa wannan sarƙar darajarta da yadda kuke ɗaukaka ta bata kai ba. Ya magana yake haka?
Eh, wasu za su kalli wannan ɓangaren a matsayin hujja. Mu kuma abin da muka yi amfani da shi, bara mu yi amfani da zahiri, saboda mafi yawancin waɗancan sadakokin da aka kawo mana masu darajar wancan kuɗin ƙanana ne.
‘Yan ƙanana ne.
Eh, sirara jikin sa gansu wani iri ƙanana haka suke.
Ba dan ɓasa dan ɓasa ba ne.
Yauwa, saboda haka ɗan kallo ba zai kalli abin a matsayin mai daraja ba idan ya shiga kanta.
Ɗan kallo shi bai san sarƙa mai girma da mara girma wata wawa kekenta abun nan ba ne, wata bai san 'yan ƙananan sun fi.
To yanzu ita wannan ina jin waɗanda wanda take wannan tambayar wataƙila sun kai su 200 suke son su tambayar, ita kaɗai ne ta iya gane cewar wannan abin.
Eh. Eh.
Saboda haka za mu iya kallon cewar me za mu yi amfani da shi majority mutane su iya karɓar shi a matsayin hujja.
Eh. Mafi akasari su sani.
Yauwa.
Eh.
Eh, duk inda ka kai ga kyautata abinka a gurin wani shi da kuri. To amma idan ka yi amfani da mafi yawancin mutane, to ina kyautata ka yi nasara haka.
To akwai maganar da ake ta dishi-dishin hoto musamman a wajen da Saudat take ajiye Alkur'ani.
Okay.
Wannan muka koma ɓangaren mai ta'ammali ko aiki da na'urar ɗaukan hoto kenan.
Okay.
Ka san wani ita kamara an ce kamar idanu ne.
Kamar ido ce gaskiya.
To duk inda aka kuma abu yana dishi-dishi a idanunka ya za a ce kana yana kenan ko kuma wani abu.
Eh. To na yi mamaki ma wannan tambayar ta, saboda idan ta duba fa karatu ta yi na dare za ta kwanta bacci.
Me ya faru? Gyangyaɗi take kenan.
Eh, a daren da wannan 'yan fashin za su zo ne.
Eh.
Saboda haka idan ɗaki ya yi duhu wani gurin, wani ɓangaren ɗaki, ai a tunanina ma ta yiwu ma wata fitilar ma aka kashe a ɗakin.
To shi ne zai sa hoton ya dishi-dishi?
Na gurin, saboda gurin aje Kur'ani ma me ya kai gurin aje Kur'ani da batun ya haske ko ya duhu.
Eh. Shi wannan ba wani abu ba ne.
Eh, a matsayina wanda ni ba ni ne director, producer ne ni. Eh, director ne ya cancanta ya ansa wannan tambayar saboda shi zai kula da wancan mai ɗaukan hoton, ba ni ba. Saboda haka duk ansa da na ansa yanzu na ari bakin sa na ce masa albasa, amma a gurina kamar hakan shine daidai wannan gurin aje Kur'anin ya duhu.
To, ban san yaya karɓuwar shirin yake a gurin mutane, musamman ganin cewa ya yi tasiri a cikin al'umma ta ɓangaren jan hankali ga matasa waɗanda suke haka waɗannan ɗabi'u da kuma matakan da su kaman iyali ya kamata su ɗauka idan hakan ta faru, musamman wajen ƙoƙarin sanar da 'yan sanda, ƙoƙarin wajen jan hankali da za a gyara al'amura ba a faɗa wani lamari ko na soyayya ko kuma wani makamancin haka ba.
Gaskiya. Okay. Okay. Gaskiya ne.
Me ka ji ko kuma wane tasiri kake ganin shirin ya yi ga al'umma?
Eh, babban tasirin dai gaskiya mun gode wa Allah saƙon ya je wa mutane. Ba za a rasa kurakurai ba a ciki, wanda daman kullum wannan kurakuran mu suna ƙara mana ƙarfin gwiwa ne. In ba zan manta ba akwai wanda ya kira ni sai cewa yayi wannan wani irin shiri kuke yi? A sanin da na maka a irin fina-finanka wannan kamar tunaninka ina ya tafi kai irin wannan fim. Na ce me ya faru? Ya ce ta yaya in ban da rashin hankali mutumin da ya zo gidanka sata cikin dare ya dawo auri 'yarka.
Yasa ne to wannan dalilin da ka faɗa shi yasa ni ne fim ɗin. Ka ɗauki abin da kamar ba zai yiwu ba ka ga ya yiwu. Ni ya ji hankali na yin wannan fim ɗin. Saboda haka in dai irin ku za ku dinga irin wannan tunanin, to har gobe in zan yi shiri irin wannan shirin zan shirya. Saboda haka ganin wancan ƙazantarsa ta sa ba wanda yake son haɗa alaƙa da shi. To baka san ƙarshen bawa ba. Duk inda ka ga mutum in ma laifi yake, ban laifi, kamar yadda malamai suke yawan cewar kar ka guji mutum da laifi, guje shi da halinsa. Duk girman laifi za ka iya zama a rayuwa babu shi. Kai kuma baka san a matsayinka wanda baka laifin nan, kana da tabbacin zaka waye gari babu wani laifin a tare da kai? Kaga gobe ta Allah ce. To wannan ya ji hankalin mu, saboda kan nasarar da muka samu, yabo da yawa mun samu, kuma har ga Allah har kasuwa ba laifi. An samu abin da ake so.
Gabaki ɗaya. Masha Allah. Kai a ganin ka kamar shi wannan fim a tauraro nawa zai samu a cikin shirye-shiryen wanda ka fito da kamfanin Babe International, ganin irin ƙwazon ko kuma irin wannan abin da ya ja ra'ayinka kai wannan shiri?
Idan ana ba da tauraro 10, ni zan bashi 8 zuwa 9.
8 zuwa 9.
Saboda kar in bashi 10 na gaba ɗaya, akwai fina-finan da nake tunanin cewar a raina suna gaba da shi.
Akwai, na san akwai shiri lokacin da kuke ko fitowa wacce za a ce ta kwanta ma ta burge ka a cikin shirin Saudat. Wacce ce daga ciki wacce ka fi ƙauna ko ka fi so a zo ko ka fi so ka kalla?
Bangaren jarumai kenan ko ɓangaren?
Irin fitowa, ba ma ba kafin mu je ga jaruman, fitowa wato sin ɗin da ya fi maka kyau a ciki.
Ni gaskiya gaba ɗaya salon fim ɗin ya burge ni.
Ba salo ba, fitowa mu muka tambaya wacce ta fi maka kyau a matsayinka na mai shirya.
Fitowa ta cikin fim. Na fi son sin ɗin da shi Nabil ya zo ta daita a ɗaki yayin da zai taɓa jikinta ɗin nan. Take cewa kada ka taɓa min jikina. Na fahimci duniya ta rufe maka idanu. Da ka taɓa min jikina gwara duk abin da na mallaka na baka, domin kai kake tunanin duniya. Ni duniyan nan ba ta gabana. Wannan sin ɗin ya fi burge ni.
Akwai ɗan wani matsala da kuka samu ne wajen gabatar da shirin tun daga farko, musamman wasu sinasinan ko daga ɓangaren masu aiki ko su jarumai haka zalika?
Gaskiya Gaskiya babu ko ɗaya. Ba na jin akwai wanda matsala ni a gona ba matsala ba ce. Mafi yawancin fina-finanmu na Kannywood ana samun matsalar rashin fitowa da wuri ta aiki. Wani kuma ɗabi'a ce ta sana'ar gaba ɗaya.
Gabaki ɗaya.
Wanda duk mai shiryawa yana ƙalubalanta irin wannan matsalar.
Ga irin waɗanda suka samu kansu a cikin irin wannan yanayi, musamman tunda akwai hukumomi da suka ce su cancanta a sanar, wanda kuma ku ba ku nuna mu'amala da su ko ƙoƙarin su wannan iyali na ganin cewa sun yi maganin hakan ba. Ya kake gani mutane kamata su yi idan sun samu kansu a irin wannan yanayi wajen kare lafiya da dukiyoyinsu?
Da dukiyoyi da rayuka.
Me ya cancanta su fara yi ko ya cancanta su
Su sanarwa da hukuma mafi kusa da su yadda za a samar da tsaro.
Yanda za a samar da ko su a ba su taimakon gaggawa dai wanda yake buƙata.
Tsaro. Da gaggawa. Eh, shi ne shawarata.
To masha Allahu. Baya ga wannan, na san akwai wasu jerin fina-finai waɗanda za su biyo bayan waɗannan na kamfanin. Ban sani ba wane shiri ne yanzu kuke kai na ƙoƙarin gabatar da shi ko kuma kun ɗan jinkirta tukuna ne?
Gaskiya ne. Eh, akwai fina-finai guda biyu da muke kai, akwai Aishatu, akwai kuma Kamaluddin, wanda shirin ma na Aishatu yayi nisa yanzu. Wasu matsaloli ne suka dakatar da shirin da yanzu Allah ana kan aiwatarwa ma.
Gabaki ɗaya.
In Allah ya yarda.
Masha Allahu. To, darakta mun shirya fina-finai, mun gode.
Ya shirya, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Allah ba mu sa'a.
Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri, inda kafin mu tafi shi a namu shirin ya samu tauraro 4.
Ok, to a cikin tauraro nawa?
A cikin tauraro 10, wanda kai ka ba da 8.
To, alhamdulillah.
Ninkin ba ninkin.
Allah sa albarka.
Amin, amin. Da haka muka kawo ƙarshen shirin. Kar ku manta shi wannan shiri yana nan a kasuwa. Za ku iya bibiyar sa ko kuma a gidajen talabijin da sauransu, ko kuma kafar mu ta YouTube da dai sauran kafofi na kamfanin Babe International. Ko kai tsaye idan akwai shawara ko kuma wata tambaya da ta jibanci haka, za ka iya zuwa handle ɗin shi wannan mai shirya fina-finai ko na mai ba da umarni Babe International da shi kuma Falalu Ɗorayi, ko kuma ka tafi kai tsaye zuwa handle ɗina Instagram ko a Twitter a AA Sharif. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri ya kawo zuwa gare ku, ni Aminu Sharif nake cewa mu haɗu a mako na gaba insha Allahu. Ma'asalam.